بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin baya ya gabata akan darasi na 13 alif da ba, wadda har muka kawo zuwa ga jim. A yau kuma insha Allah ta'ala za mu fara magana ne akan darasi na 14, wadda darasi na 14 tattaunawa ne shi ma, kamar yadda muka saba ganin tambayoyi da amsoshi, shi ma wannan tambayoyi ne da amsoshi. Sai dai wannan tattaunawa ne tsakanin wasu matasa da kuma Hamid. Tattaunawa ne tsakanin wasu matasa da kuma Hamid. Wadda tattaunawan ya fara gudana kamar haka, yake cewa ad-darsu rabi' ashar, darasi na 14. Alfitiya, su waɗannan matasa sai suka ce assalamu alaikum, suka yi wa shi Hamid sallama. Sai Hamid ya amsa da wa alaikumussalam wa rahmatullah. Sannan kuma sai ɗaya daga cikin matasan yake cewa kaifa haluka ya ammi, yaya kake ya baffana? Sai Hamid ya amsa da cewa ana bi khairin walhamdulillah, ina normal, lafiya kalau, sai godiyan Allah, lafiya kalau, alhamdulillah. Waɗannan duk mun gaggansu a baya. Sannan sai ya sake tambayansa kaifa halukum, yaya kuke, yake tambayan matasan kenan, kaifa halukum, sai shi yasa ya mai da shi jami'i, ya zama ba wai ya ce kaifa haluka ba ne, tunda ba mutum ɗaya yake so ya tambaya ne ya tambaya ba, jam'in matasan gaba ɗayansu yake so ya tambaya, sai yake ce musu kaifa halukum, yaya kuke. Sai sannan sai ya sake tambayan su, tambaya biyu kenan, kaifa halukum, sai ya ce musu kuma man antum, su wane ne ku? Yanzu za su ba da amsa guda biyu kenan. To tunda suna da yawa dole ba zai yi duka su yi magana ba, sai ahaduhum, ɗaya daga cikinsu sai ya amsa yake cewa nahnu abna'u Dr. Musa, mu 'ya'yan Dr. Musa ne, wadda shi muke cewa dakta kenan, Dr. Musa, mu 'ya'yan Dr. Musa ne. Sai Hamid ya amsa musu da cewa, wasu wannan matasan kenan, ahlan wa sahlan wa marhaban, ina musu welcome, barka da zuwa, da ahlan wa sahlan, kaman da Hausa da muke cewa maraba, da kuma barka da zuwa da kuma maraba. Sai yake ce musu abukum sadiki, babanku abokina ne. Sannan sai yake ce musu kuma, ya gama wannan magana kenan, zai sake tambayansu, sai yake cewa aina ammakum a Sheikh Isa, ina babbanku Sheikh Isa yake? To sai ɗaya daga cikin matasan sai ya amsa, tunda suna da yawa, ɗaya daga cikinsu sai yake cewa huwa marid, ba shi da lafiya. Huwa al'an fil mustashfa, shi a yanzu yana asibiti. Hamid sai ya sake cewa shafahullah, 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 Allah ya bashi lafiya. Shafahullah, Allah ya bashi lafiya, tunda shi ɗaya ne. Sannan sai ya sake tambayansu, shi Hamid kenan, man hadhihi at-tiflatu allati ma'akum, wace ce wannan ‘yar yarinyar da take tare da ku? Sai ahaduhum, ɗaya daga cikinsu sai amsa da cewa hiya ukhtuna, ita ‘yar uwanmu ce, ita wannan yarinyar kenan. Sai Hamid ya sake cewa ma ismuha, menene sunanta? Ahaduhum, sai ɗaya daga cikinsu ya sake amsa masa da cewa ismuha Laila, sunanta Laila. Hamid ya sake tambayansu aina baitukum aljadid, a ina sabon gidanku yake? Ahaduhum, ɗayansu da ya sake amsa masa da cewa baitun aljadid qaribun min almatar, sabon gidanmu yana nan kusa da airport. An ce matar shine airport, tayyar shine direban jirgi, matar airport, ta'ira jirgi, wannan abin da ya shafi airport kenan. Sannan Amsan dai da ɗayan ya bashi shine baitunal jadid, sabon gidanmu, qurbil batar, yana kusa da airport. Hamid sai ya sake tambayan su cewa a antum fil madrasati thanawiyya, shin kuna makarantar sakandare ne? Sai ahaduhum, ɗaya daga cikinsu ya sake amsawa la, a'a. Nahnu bil jami'a, mu muna jami'a ne. Da Hausa ma jami'a muke cewa, wanda shi suke cewa university. Sannan sai shi mai maganan sai yake cewa ana fi kulliyatil handasa, ni ina college na College of Engineering, kulliya shine college. Shi ɗayan sai yake cewa yana College of Engineering. Wa Mahmud fi kulliyatil tib, shi kuma ɗayan yana kulliyatul tib, ma'ana College of Health kenan, ɓangaren lafiya. Sai wa Ibrahim, shi kuma Ibrahim, yanzu dai ga sunan su waɗannan matasan yana fitowa. Wa Ibrahim fi kulliyati shari'a, shi kuma Ibrahim yana College of Law ko kuma ɓangaren shari'a kenan. Sannan sai wa Yusuf, shi kuma Yusuf fi kulliyati tijara, shi kuma yana College of Business kenan in akwai. To yana dai ɓangaren kwalejin kasuwanci. Dukansu a jami'a suke, ba secondary school suke ba, sun wuce matakin secondary school. Kowa ga ɓangaren da yake. Ɗaya yana ɓangaren yana kulliyatul handasa, ɗaya a ɓangaren engineering yake, ɗaya kuma a ɓangaren likitanci yake, ɗaya kuma a ɓangaren shari'a yake, wadda ake cewa law kenan, ɗaya kuma a ɓangaren kasuwanci yake, kulliyatul tijara. Sannan sai Hamid ya sake tambayan su, man dhalika alfata alladhi fi sayyaratikum, wane ne wancan matashin da yake motanku, wanda shi bai ma fito ba kenan a zahiri, yana cikin mota. Sai Mahmud ya amsa, yanzu mun san sunansu, sai aka fara kiran suna. Mahmud sai ya amsa da cewa huwa zamili, shi abokin karatuna ne. Sai Hamid ya sake tambayansa, min aina huwa, to shi din daga ina yake? Sai Mahmud ya amsa da cewa huwa min Inkiltar, shi a Ingila yake, dan Ingila ne shi. Hamid sai ya sake tambaya dai, ma ismuhu, menene sunansa? Sai Mahmud ya amsa da cewa ismuhu William. Wannan sunan arna ne ko sunan Kiristoci za mu ce, sunansa William. Sai Hamid ya sake tambayansa, a Muslim huwa, shin shi musulmi ne? Saboda ai daga jin sunan dole kai tambaya. Sunansa William, sai ya tambaya shin cewa shi musulmi ne, bi ma'ana shin shi musulmi ne? Sai Hamid ya amsa da cewa, ai Mahmud ya amsa da cewa la, huwa nasrani, a shi Kirista ne. Abuhu ustazi, babansa malamina ne. Ismuhu Dr. Eduardo, sunan babansan Dr. Eduardo, sunansa kenan. To wannan kenan. Sannan sai ake mana ƙarin wasu abubuwa, wadda ya ci gaba da cewa shi Hamid kenan, bayan Mahmud ne mai magana, ko kuma duk da dai ba a sa wadda ya yi maganan ba nan, amma bayan maganan Mahmud ya ƙare ne daga inda ya faɗi sunan Dr. Eduardo sai aka sa full stop, maganansa ya ƙare kenan. To a tsakani kuma ba a sa mai maganan ba, sai ake mana bayani ko ake isar mana da cewa yahdihum Allah ilal Islam, Allah ya shirya da su zuwa ga musulunci. To wannan maganan zai iya yiwa ya zama na mai littafin ne, zai iya yiwa kuma ya zama maganan ɗaya ne daga cikinsu, zai iya yiwa ya zama magana mai tambayan ne shi Hamid kenan, ko kuma maganan Mahmud. Ko mu ma dai za mu iya cewa yahdihum Allahu ilal Islam, Allah ya shirya da su zuwa ga musulunci tunda Kiristoci ne. Sannan sai Hamid ya sake tambaya da cewa a zahabtum ilal mustashfa li ziyarati ammikum al-yawm, shin kun je asibiti domin ziyaran babbanku a yau? Saboda ai mun an faɗa a baya cewa ba shi da lafiya. Sai Yusuf ya amsa da cewa na'am, zahabna, eh mun je. Wannan shine ƙarshen darasi na 14.
Wadda bayan kammala darasi na 14, kamar yadda muka sani, shi hadda wajibi ne. To sannan kuma akwai wani wajibin na biyu wadda ya ba shine ayyukan da ya saba bayarwa, wadda shine ya ba da wannan aikin. Aiki na farko shine ajib anil as'ilatil atiya, ka karanta ka ba da amsa akan tambayoyin nan masu zuwa. Man antum, sai ka duba ka tuna cewa wani amsa suka bayar. Mafi kyau kuma shine ka da tambayan kanka, ya zama ka duba kanku a matsayinku na ɗalibai, sai ya zama kana ba da amsa a wannan tambayan kenan. Sauran tambayoyin ma duk ya zama ka duba kanku ne, kanka za ka duba sai ka ba da amsan. Gashi nan duk ya jero tambayoyi. In kuma ba za ka iya mai da amsan kanka ba, to ka duba ka tuna abin da ka haddace na amsoshin da suka bayar, sai ya zama ka rubuta. Aiki na biyu yake cewa iqra waktub, ka karanta sannan sai ka rubuta. Gashi nan ya jero maka har guda 12. Aiki na uku yake cewa adhifil asma'il atiya ila dhama'ir kama huwa muwaddihun fil misal. Ka jingina sunayen nan masu zuwa zuwa ga wakilin suna, zamiri kenan, kamar yadda yake a bayyana a misali. Ga bait aka jingina shi zuwa ga zamiri, aka jingina shi zuwa ga wakilin suna, sai aka ce baitukum, gidanku. To sannan kuma aka jingina shi zuwa ga baituna, gidanmu. To yanzu gashi an baka wasu sunaye nan, am, sadiq, ga sunan duk a jere. Kowanne ana so ka jingina shi zuwa ga waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan wakilan sunan. Ka jingina shi zuwa ga kum, ka jingina shi zuwa ga na, zamirin jam'in masu magana, ka jingina waɗannan guda biyu kenan. Aiki na huɗu yake cewa iqra, wannan karantawa kawai za ka yi. Aiki na biyar kuma yake cewa iqra waktub, ka karanta sannan sai ka rubuta kamar yadda aka saba. Aiki na shida yake cewa iqra al-misal, ka karanta wannan misalin da zai zo, thumma hawwilil jumal al'atiya mithluhu, sannan ka canza misalan da za su zo ɗin nan kwatankwacin yadda aka baka a misalin nan, a kwatankwacin abun da aka baka. Misali sai ke cewa anta zahabta ilal madrasa. To wannan jumla ne da ake magana kai ka tafi makaranta. To ya za ka yi ka canza shin kamar yadda ya canza shi ma? Sai yake ya canza shi yake cewa antum zahabtum ilal madrasa, ku kun tafi makaranta. To kaga wannan ana magana ne akan mutum ɗaya, sannan sai aka juya shi ya koma jam'i. To kai ma gashi nan an baka na mutum ɗaya, sai ka mai da shi zuwa na jam'i. Wannan shine aiki na shida, wadda sai a ƙarshe kuma yake ba mu sababbin kalmomin da aka yi amfani da su, wadda a cikinsu akwai alhafidu, wadda shine jika. Me ake nufi da jika? Sai ya wannan ɗigo biyu alaman bayani ne na abin da ya zo. Sai yake cewa ibnul ibn, ɗan ɗa shine jika. Ka haifi ɗa ko ki haifi ɗa, sai ya zama ɗan ya haihu, ya haifi ɗa ko ya ko ya. To shi wannan shi ake nufi da jika. Au ibnul bint, ko kuma ɗan ya, kana da ya sai ta zama ta yi ya ko ɗa. Wannan shi ake cewa hafid. Sannan sai ke cewa jam'in hafid shine mene? Jim ɗin nan alama ne na jam'i. Sai ke cewa hafadatun shine jam'in hafid. Hafid jika ɗaya, hafada kuma jikoki. Kulliya fa jam'in college, jam'insa shine kulliyat. Wannan ban san me ake cewa college a Hausa ba. Sannan kulliyatu tibb, wannan college of menene, health, ɓangaren lafiya kenan. Kulliyatu shari'a ɓangaren shari'a, kulliyatul handasa College of engineering, kulliyatul tijara kuma College of business, kaman ɓangaren kasuwanci kenan. Sannan sai al-mahkama. Mahkama, in an ce mahkama shine kotu. Mahkama shine kotu. Al'akhu ɗan uwa, ikhwa kuma jam'in ‘yan uwa, sannan kuma wa ikhwan, bi ma'ana ko ka ce ikhwa ko ka ce ikhwan ɗaya ne, kamar yadda za mu ga cewa ya zo a cikin Alkur'ani magana shi jam'in akh da ikhwa, wanda lokacin da ake magana kan ‘yan uwan Yusuf alaihi salam. Sannan sai kuma ahlan wa sahlan wa marhaban, Wannan barka da zuwa, sannu da zuwa, maraba da sauransu. Sannan sai kuma na gaba Nasrani, wadda shine wadda yake Kirista guda ɗaya kenan. Jam'insa kuma shine za a ce Nasara, Kiristoci kenan. Yunan ƙasa ce, Yunan ƙasa ce. Sannan sai kuma albaladu ƙasa, jam'in balad kuma shine bilad, ƙasashe kenan. Za ka ce biladul arab ƙasashen Larabawa, biladul ajam ƙasashen waɗanda ba Larabawa ba. To wannan kenan. Wannan shine ƙarshen darasi na 14, wadda insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu tashi a darasi na 15, wadda in ba mu manta ba hadda wajibi ne. Sannan waɗannan ayyukan ma wajibi ne, domin da su ne zai yiwu ya zama na cewa mun iya Larabci. Allah dai mana jagoranci ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Wannan darasi ne na tamhidiyya a ina fatan Allah ya dafa mana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.